Istihbab ad-du'a fi safari, babin da yake magana dangane da mustahabbancin yin addu'a a halin tafiya, wato ba addu'ar tafiya ba, a'a, roƙon wata buƙatar ka lokacin da kake cikin halin tafiya. Kun gane ai? Waccan addu'ar tafiya daban, mun karanta ta ga cikin yadda ake yin ta. Hadisi na 987, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: salasu da'awatin mustajabatun, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne, la shakka fihinna, ko shakka babu cikin wannan. Ta farko, da'awatul mazlum, wanda aka zalunta. Ubangidanka ya zalunce ka, kamfanin da kake aiki ƙarƙashin sa ya zalunce ka, wani mutum ya zalunce ka, barawo ya zalunce ka, dan fashi ya zalunce ka, makwabci ya zalunce ka, duk wani mai zalunci ya zalunce ka, idan ka roki Allah to addu'ar ka ɗin nan karɓaɓɓa ce. Na biyu, wa da'awatul musafir, da addu'ar matafiyi, mutumin da yake cikin halin tafiya, yana cikin halin da idan ya roki Ubangiji Allah zai karɓa addu'arsa. Na uku, wa da'awatul walidi ala waladi, da addu'ar mahaifi ga ɗansa. Lafazin walid ya shafi uwa, ya shafi uba, dan uba mahaifi ne, uwa ma mahaifiya ce. Saboda haka cikin su duk wanda ya wa ɗansa addu'a Allah na karɓa. To shine malamai suka ce ko da mummuna ce ko da kyakkyawa ce. Da haka sai mutum ya kame bakinsa kar ɓacin rai ya sa sai ya zanto idan ana nufin ana karɓar mummunan addu'ar da mahaifi zai waɗa ko mahaifiya ta waɗa a cikin halin tafiya, to a nan gurin manzon Allah ya faɗi haka ne dan ya zaburar cewa ayi ko dan ayi kaffa kaffa kar ayi, dan kar ayi idan mummunan addu'a ce. Amma idan kyakkyawa ce fa, manzon Allah ya faɗa ya zaburar dan ayi. Abu Dawud ya rawaito hadisin wa Tirmidhi fa qala hadithun hasanun wa laysa fi riwayati Abi Dawud, baya cikin riwayar Abu Dawud cewa ala waladihi, kawai sai aka ce wa da'awatul walid, da addu'ar mahaifi. Ko da ba ce ala waladihi ba, kowa ya san ta shafi mahaifin ɗansa kenan, ko alal akalla wannan riwaya ta fassara waccan.